Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 11 cikin watan Oktoba shekarar 2022. Dokar musanya, dokar musanya wato maye gurbi. Karatu na daga Ishaya Sura 43 aya 2 zuwa 4. Ishaya Sura 43 aya 2 zuwa 4. Sa'ad da kuka bi ta cikin ruwa, zan kasance tare da ku. Sa'ad da kuka bi cikin wuta, ba za ku ƙone ba, harshen wuta kuma ba zai taso muku ba. Gama ni ne Ubangiji Allahnku, Mai Tsarki na Isra'ila, mai cetonku. Na ba da Masar don fansarku, Habasha da Seba a dominku. Tunda yake kuna da daraja a gabana, kuna da daraja, na kuwa kaunace ku, saboda haka zan ba da mutane domin ku, mutane kuma su zama ranku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Karin Magana Sura 11 aya 8. Karin Magana Sura 11 aya 8. An kuɓutar da adali daga wahala, mugu kuma ya zo a maimakonsa. Karin Magana Sura 11 aya 8. Karin Magana Sura 11 aya 8. An kuɓutar da adali daga wahala, mugu kuma ya zo a maimakonsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Dokar musanya, dokar musanya ko kuma maye gurbi, dokar maye gurbi. Duk lokacin da mutane suka ji na ce ku kasance masu tsarki, kai tsaye ba don bana so ku ji daɗin rayuwarku ba ne, amma domin na san hatsarin rashin yin rayuwa mai tsarki, kuma bana so ku sha wahala irinta. Ɗaya daga cikin hatsarori na rashin rayuwa mai tsarki shine dokar musanya ko kuma dokar maye gurbi. Wannan doka ce ta ruhaniya da ta ce ana iya ba da rai ga wani, wato ana iya canja ran wani da na wani. Mutane da ke cikin mulkin duhu sun san wannan dokan. Haka ma mu ma da muke Kirista mun san cewa Yesu Kiristi ya ba da ransa, ya mutu a maimakonmu. Duk kuma so da yawa mutanen duhu suna amfani da irin wannan dokar musanya. Manya a Afirka za su gaya muku cewa sa'ad da wani ya yi rashin lafiya sosai kuma ya kusa mutuwa, idan aka san wani maye ko mayya ko mayu cewa za su iya kawar da mutuwar ɗan uwan nan ga wani lafiyayye, kuma wanda yake rashin lafiya zai warke. Wato abin nufi, akan gudu a je gun irin mutanen nan, sai ka ga wanda yake da rashin lafiya an ɗauki rashin lafiya an jefa ma wani, shi wannan kuma ya warke. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga irin wannan. Kaunataccen Ubangiji, musanya doka ce ta ruhaniya, Allah ne ya kafa ta. A cikin Karin Magana Sura 11 aya 8, Karin Magana Sura 11 aya 8, wanda ita ce ayar haddacewar mu, mun ga cewa an rubuta cewa an kuɓutar da adali daga wahala, mugu kuma ya zo ya faɗa maimakonsa. Idan ba a so a zama mataimaki, wato wanda za a yi amfani da shi wurin musanyar adali, to lalle ne a kasance masu adalci. Kaunataccen Ubangiji, shekaru da yawa da suka wuce, wata mata ta zo wurina tana rawar jiki, ta ce, "Baba, na yi mafarki cewa mijina ya yi tafiya, amma da zai dawo sai aka dawo da shi a cikin akwatin mutuwa." Sai na tambaye ita matar, "Shin mijinki ɗan Allah ne, mai bi ne, ya karɓi Yesu?" Sai ta ce min, "I." Bayan mun yi magana haka sai muka yi addu'a. A bayan makonni 2 sai na ga labari na mutuwa a kan jarida da sunan ita wannan matar. Sai na yi tunani, har ina tambaya na ce, "Ya Ubangiji, amma mun yi addu'a game da wannan lamari." Daga baya sai na samu ganinta, da na ganta ran Lahadi sai na tambaye ta game da mutuwar da na gani a jarida. Sai ta ce min ai ba mijinta ba ne ya rasu, amma danginsa ne. Kaunataccen Ubangiji, mutuwa ta so ta ɗauki adali, amma bisa ga addu'a da muka yi tare, Allah ya ɗauke shi daga bakin mutuwa, wato shi mijinta, kuma ɗan uwansa ya faɗa a maimakonsa. Wato domin shi ba mai haifuwarsa ba, sai ya zamanto shi ne mataimakin musanya a madadin mijinta. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu daga irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Idan ana son ƙariya, wato mutum yana so ya ƙare kansa kwata-kwata, to lalle dole a yi rayuwa tsarkakiya, domin kada a zama mataimakin musanya ga masu adalci. Abin nufi shine wanda bai ya rayuwa tsarkakiya ba, to yana iya ya zama ɗan azabar da za a yi amfani da shi domin a yi aikin musanya ga adali. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar mu da mu daga wannan cikin sunan Yesu, amin. A cikin Daniel Sura 3, idan aka karanta Daniel Sura 3 ga baki ɗaya, za a ga labarin mutanen da suka jefa Shadrach, Meshach da Abednego cikin tandirin wuta. Su wayannan mutane da suka jefa mutanen nan uku, su masu jefin ne suka ƙone. Amma ‘yan Ibraniyawa nan guda uku da aka jefa a cikin wutar sun fito ba su ko ji rauni ba. Tandirun wuta dole ne ya ƙone wani, tunda ba zai iya kona ‘ya'yan Allah ba, to lalle dole ne zai koma yana konan ‘ya'yan Shaiɗan. Kaunataccen Ubangiji, shawara ita ce mu guji kasancewa tare da Shaiɗan domin kada mu zama ‘yan azaba. Mu komo gurin Ubangiji inda za mu samu kiyayewa kamar yadda muka yi ta gani a cikin sunan Yesu, amin. Har yanzu a cikin Daniel Sura 6, Daniel Sura 6 idan muka karanta, za mu ga cewa lokacin da aka jefa Daniel cikin kogon zakuna, Allah ya ce wa zakunan, ba za ku iya cin wannan ba, kada ku damu, zan sami wanda za su maye gurbinsu domin ku samu ku cinye su. Kashe gari sarki ya umurta a jefa waɗanda suka yi wa Daniel makarkashiya da dukan danginsu a cikin kogon zakoki. Waɗannan mutane sun zama musanyar madadin Daniel. Dokar musanya ta ruhaniya ta gaskiya ce. Gara ku rayu da tsarki don kada ku faɗa wa dokar musanya ta yadda ba zai amfane ku ba. Wato kaunataccen Ubangiji, dokar musanya tana nan kamar wuka ne mai kaifi biyu, ko kuma kamar kuɗi wanda yana da fuska biyu, fuskan sarki da kuma wutsiya. Don haka, idan mutum ya yi rayuwa mai tsarki, to yana iya moranta ta gefe mai kyau. Amma kuma idan ba a rayuwa mai tsarki, ana iya a faɗa mata ta gefen da bai da kyau ba. Bari Ubangiji ya ba mu ikon rayuwa tsarkakkiya domin mu more ta, wato dokar musanya ko maye gurbi mai kyau a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki, an ce mu kasance masu adalci wanda aka cece su daga wahala. Kada mu zama azzalumai wanda ake amfani da su domin madadin musanyar masu adalci. Maimaitawar matakin aiki. A kasance mai adalci wanda aka cece shi daga wahala, ba azzalumi wanda ake amfani da shi a madadin musanyar masu adalci ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 11 har zuwa 12. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 11 har zuwa 12. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.